الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu daren Asabar ne, daren 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komowarsa Madina shekara ta 1444 da 43, wanda ya daidai da 8 ga watan Afrilu 2022, wanda wannan shine kasat na 121 daga cikin jeren giyan kasusuwan tafsirin Alkur'ani da ke gudana a wannan masallaci namu na Aljami'u Salafi da ke Muciya, Sabon Garin Zaria, wanda babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya matake da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'a, idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun karkare ainihin tafsirin aya ta 224, wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Bayan mun karkare tafsirin wannan ainihin aya wanda ke mana bayani dangane da cewa kar mutum ya fake da cewa ya rantse da Allah, rantsuwan da ba zai yi kafara ba, akan ba zai aikata abin da zai janyo mai da'a a wurin Allah maɗaukin sarki ba, ba zai janyo mai aikin da zai yi ya samu lada a wurin Allah ba, sannan ba zai yi abin da zai kawo gyara tsakanin mutane ba. Allah ya ce kar mutum ya yi rantsuwa da Allah, ya riƙi wannan rantsuwa da Allah ya zama shine zai tare shi daga yin wannan. Za mu zo mu ji hadisai da suke da alaƙa da ainihin wa'annan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan ya yi rantsuwa akan abu, ya ga wannan abin da ya rantse, yanda ya rantse, rashin yinsa shine alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yin wannan abin da ya rantse ce ba zai ba shine alkhairi. Manzon Allah yakan yi kafara ya kuma zo ma abin da yake alkhairi. Manzon Allah kuma ya umarci al'ummansa akan su siffanti da irin wannan dabi'u. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, wanda wannan shine muka fara tafsirin sa a karatun da ya gabata, lokaci ya ƙure. Yanzu zan buƙaci malam ya ƙara maimaita mana wannan ayan. Muna ma sharhin ainihin wala taj'alullaha urdatan ne ko? Na'am, ƙara maimaita mata, ƙara maimaita mana ita insha Allah. Sai ka karanta mana da la yu'akhidhukum Allahu fi aulad fi aymanikum ko bil lagwi fi aymanikum. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah maɗaukin sarki yake cewa wala taj'alullaha urdatan, kakku sanya, wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kakku sanya Allah Maɗaukakin sarki, kakku sanya rantsuwan da kuke yi tsakaninku da ainihin Ubangijinku ya zama abin da zai hana ku dangane da an tabarru, ku yi aikin da zai janyo muku aikin da'a, wato mana ku aikata ayyukan da'a, wa tattaku, da kuma aikin da zai janyo muku tsoron Allah, wa tuslihu bainan nas, da kuma abin da zai kawo gyara ainihin a tsakanin mutane. Kar ku ainihin riƙi rantsuwa da Allah ya zama shine wannan rantsuwan da kuka yi ya zama shi zai tare ku daga yin wancan. Allah ya ce wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimin, kuma masani ne. To shine ainihin muka ɗauko Tafsiri daga wannan ainihin sahihu muktasar sahihu tafsir Ibn Kathir. Muka ɗauko bayanai daga ainihin wannan inda malam yake cewa ya ƙuli ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la taj'alu aymanakum billahi ta'ala mani'an lakum min albirri. Kakku riƙi, kakku sanya rantsuwan da kuka yi tsakaninku da Allah, rantsuwan da kuka yi tsakaninku da Allah, cewa wannan rantsuwan da kuka yi ya zama ya tare ku daga ainihin aikata ayyukan da'a, ayyukan nagarta. Sannan wasilatul rahim, da sadar da zumunci. Malam ya ce idza halaftun ala tarkiha, idan kuka yi rantse akan cewa ba za ku ƙara sadar da zumunci ba. Kun ga rashin sadar da zumunci ba zai kawo maslaha ba, ko ba haka ba? Abin da zai kawo maslaha shine sadar da zumunci. To me ya kamata? An ɓata maka rai ne, ranka ya ɓaci a matsayinka na ɗan adam, ka yi bambami, ka rantse. To wannan rantsuwan da kai ba alkhairi ba ne gare ka. Abin da ya kamata shine ka yi kafara, ka zo ma abin da yake mene kenan? Alkhairi. Kai ne kake karantar da jama'a, sai aka samu wani ya ɓata maka rai, sai ranka ya ɓaci, a matsayinka na ɗan adam sai ka yi fushi, ka ce ka rantse, ka ce ba za ka ƙara zuwa ba. Ina fata an gane. Kun ga karantar da kake ma, karantar wanda kake ma al'umma aikin da'a ne, aikin da zai sanya ka samun maka tsoron Allah ne a wurin Allah, aiki ne wanda zai kawo gyara a tsakanin mutane. Kaka ce ai tunda na rantse ba zan yi kafara ba. A'a, Allah ya ce ka zo ma abin da yake alkhairi, ka yi kafara akan wannan rantsuwan da kai. Jama'a an gane ko? Yawwa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin kissan sayyidina Abubakar ne, lokacin da sayyidina Abubakar ya ainihin yi fushi a matsayinsa na ɗan adam, saboda sahabbai su ma mutane ne. Lokacin da hadisatul ifk, ƙarya da aka ƙirƙiro aka danganta ga Nana Aisha cewa ta yi zina. To daga cikin wanda suka yayata maganar, har da wani wanda yake a gidan sayyidina Abubakar yake fa. Sayyidina Abubakar ke mashi komai, kwanan gidan shi, kwanan abincin shi ma yana gidan sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi ke kula da shi. Dan uwansu, dan uwan yana da dangantaka da sayyidina Abubakar. Sai zama yana daga cikin wanda suka dinga yayata maganar. Sayyidina Abubakar ya fushi, sayyidina Abubakar ya ce to duk wani taimako da ake to an yanke. To shine Allah ya saukar da aya wala ya atali ulul fadli minkum was-sa'a. Allah yake cewa ma'abota falala daga cikinku da yalwa, kar su rantse akan cewa ba za su ainihin an yi utu ulul qurba, za su kar su rantse akan cewa ba za su ƙara baiwa danginsu na kusa ba, ba za su ƙara musu alkhairi ba. Wal yatama da yake cewa wal masakin da kuma miskinai. Sai Allah ya ce wal muhajirin fi sabilillah, da masu wanda suka yi hijira zuwa ga ainihi saboda ainihin Allah, saboda addinin Allah. An takura masa a wannan garin suka bari. To ka saba kana aikin alheri sai suka bata maka rai, sai Allah ya ce ma'abota falala da yalwa, kas saboda sun rantse akan cewa ba za su bai waɗanda suke danginsu na kusa da miskinai da waɗanda suke hijira saboda Allah ba, kas su ce ba za su ba, ba za su ba su ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa mana, su yafe, su kawar da kai. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ku san Allah madaukakin sarki ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Nan da nan sayyidina Abubakar ya ce ya yafi, a dawo da kwaninsa. Jama'a kun fahimta? Kuma wannan muka ce akwai darasi babba a rayuwa jama'a. Akwai wanda zaka kai kake mai hidima, amma wallahi yana jin haushin ka ne. In wani abu ya same ka na farin ciki ya ta jin haushi. In abu ya same ka na farin ciki ya ta, in abin farin ciki ya same ka ya ta bakin ciki, hasada. Idan abin bakin ciki ya same ka ya ta murna. Daga wannan kisan ya kamata mu cire wannan ainihin karatun. Kai kuma duk abin da ka saba kana yi dan Allah, kar dan an bata maka rai, ko da ranka ya ɓaci, kayi ɗabi'a irin ta ɗan adam, to daga baya ka dawo ka koma normal, ko ba haka ba? Ka yi abin da ya dace. Ina fata kun fahimta. Kai dan Allah kake, ko da wannan yana cutar da kai, Allah maɗaukin sarki wannan sakamakon da Allah yake baka na yi dan Allah yana nan. Da zaran ka yanke ka daina, sakamakon zai ci gaba da zuwa, shikenan ya yanke. Jama'a kun gane? Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Wannan ayan ta zo cikin suratul Nur ne. Malai ya ce falistimraru alal yamini afamu li sahibihi. Mutum ya ci gaba da yawan yin rantsuwa, to wannan yakan zama zunubi, yakan zama saban Allah ne ga wanda yake li sahibiha, ga wanda ke yin ta. Ina fata an gane.
Yakan zama ainihin laifi ne ga ainihin mai yinta, min al-khuruji minha bil kafara, fiye da yadda zai ce ya fita daga wannan rantsuwan ta hanyar yin kafara. Shine wannan hadisin da muka fara karanta shi a jiya, muka ce za mu karasa shi insha Allah. Kama fil Bukhari, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi da yan gidansa ya ce: wallahi la an yalija ahadukum bi yaminihi fi ahlihi, ɗayanku ya ringa shigar da rantsuwan shi a cikin iyalansa, ya ta rantsuwa akan wallahi in suka yi kaza kaza. Ina fatan an gane. Athamu lahu inda Allah, girman laifin ya fi girma a wurin Allah, min an yi wuɗiya kafaratuhu allati faradallahu alaihi, fiye da ba da kafaran da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura masa. Mutum ya aikata wani abu, ba ana yin kafara ba? Ai laifi ne ko? Ya bi in ya ba da kafara kamar ya biya fansan wannan laifin ko? To mutum ya dinga shigar da rantsuwa cikin iyalansa akan wallahi in suka yi kaza, wallahi ba zai kaza ba, kaga rantsuwa ne. To wannan rantsuwan a wurin Allah Maɗaukakin sarki ya fi girman laifi fiye da mutum ya bayar da kafaran da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta masa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Kun ga kafara mutum yayi ne don ya kuɓutar da kansa ko? Wancan kuma laifin shi ya fi girma fiye da wannan aikin abin da aka yayi aka ce yayi kafara. Ashe kun ga shari'ar musulunci kullum tana discouraging ɗinmu ne wajen yawan mene? Wajen rantsuwa. A wasu ɓangarorin ma rantsuwa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manfaqatul lisila, tana sayar da kaya in a kasuwa, in a fata an gane. Sannan manhaqatul lil baraka, tana kwashe albarkan kasuwa. Shi yasa in ka zo kana da shago a kasuwa, in mutum zai siya ya siya, in ba zai siya ba ya bari. Ba dole sai ka rantse ba, wallahi kaza kaza, wallahi ba ruwanka da wani wallahi wallahi, ka ƙyale shi. Kun gano wannan da kyau ko? Domin yawan wannan rantsuwan da kake zai kwashe maka albarka, ko da fa na gaskiya ne fa. Ballantana wasu ma da ƙarya ma suke rantsewa. Jama'a, kun gane? Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Wannan hadisi, kamar yadda muka ambata, Imam Bukhari da Muslim ne ma suka ruwaito shi, ba Bukhari kadai ya ruwaito shi ba. Malam ya ce wa ra'ayul jumhur, ra'ayin mafi rinjayen malamai shine jumhur, ba a cewa jamhur, jumhur, annaka tukaffiru an yaminika wa tasna alkhair, wa tasna alkhair. Abin da yake kanka duk lokacin da kai rantsuwa akan wani abu wanda wannan abin da ka rantse cewa ba za ka yi ba alkhairi ne gare ka, zai daga darajanka a wurin Allah. Ina fata an gane, za ka ƙara samun matsayi a wurin Allah. Malamai magaba, mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa ka yi kafara akan wannan rantsuwan da kai, wa tasna al ma'ruf, wa tasna al ma'ruf, wa tasna al ma'ruf, ka aikata abin da yake kyakkyawa wanda shari'a take so, wanda wannan shine. Malam ya ce wayo ayyudu zalika, yana daga cikin abin da zai ƙarfafa haka ma thabata fi sahihaini, hadisin da ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, daga Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qaisin kenan ko? Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yan gidansa ya ce: inni wallah insha Allahu la ahlifu ala yaminin. Manzo Allah sa su ce lallai ni ina rantse muku da Allah, insha Allah, in Allah ya so, la ahlifu ala yaminin, ba zan taɓa rantsuwa akan wani abu ba, fa'ara ghairaha khairan, sai bayan na rantse sai in ga wannan abin da na rantse shine alkhairi gare ni, illa ataitu alladhi huwa khair. Manzo Allah sa sai ce sai face na zo ma abin da yake alkhairi ko da na rantse a kansa, wata halaltuha, sai in yi abin da zan kuɓutar da wannan rantsuwan, shine sai in yi mene kenan? Sai in yi kafara. Jama'a, kun gane? Ka ce ba za ka ƙara ma ɗanka hidima ba saboda ya ɓata maka rai. Rashin yin ma ɗanka hidima alheri ne? Yin ma ɗanka hidima shine mene kenan? Alheri. To sai ka yi kafara, sai ka ainihin yi mai hidima kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ɗaura maka. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Allah ka sa mu dace. Wannan hadisi da muka karanta, hadisi oke, wancan hadisin Bukhari da Muslim, wannan din ma shi ma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Kun ga wannan yana daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ko da ka rantsan, jama'a, aka gaya maka gaskiya, ka yi haƙuri. Haƙuri ake, jama'a. Kaka ce ba wanda ya isa. A'a, manzo Allah sa su ce alkibur, girman kai shine batsarul haq. A gaya ma gaskiya kai watsi da ita.
Wa gamtun nas, da kuma rena mutane. Ina fatan an gane. Na malam, na kana daga hannu.
Yace malam, wannan mutum zai fara yi kafara zaka ko kuma ka fara aikatar da?
Manzo Allah sa sama gashi annabi sa sama ce illa ataitu alladhi huwa khair, zaka fara zuwa ma wannan abin da yake alkhairi ne. To tunda ka ce ba za ka zo ba kuma ka zo mashi, sannan annabi sa sama yake cewa wa tahallaltuha, sai in kuɓutar da kaina daga wannan ainihin rantsuwan. Sai mene kenan? Kafara. Kafaratul yamin, kafara na rantsuwa, shi malamai sun ce yana da ainihin zaɓin abubuwa guda uku ne. A cikin wancan aya Allah yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da rantsuwa, yashashshiyar rantsuwa. Ina za ka? Wallahi za ni gida. Daga ina? Wallahi daga makaranta. Kaga wannan yasasshiyar rantsuwa ne. Ko kuma ka riga ka kudirce a aljihunka babu ko sisi, sai ka ce wallahi ban da ko sisi. Can ka tafi kana cire rigar sai ka inna lillahi, ashe yana da kuɗi ban sani ba. To irin wannan rantsuwan Allah baya kama mutum da ita. Jama'a kun fahimta? Su ne ake ce musu yasassan rantsuwa. Ina fatan an gane. To Allah bai kama mutum da wannan. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, Allah yana kama ku ne da abin da kuka kulla. Allah ya ce fa kafaratuhu, ko kafaran wannan rantsuwan shine it'amu ashar masakin, asharata masakin, ciyar da miskinai guda 10, min awsat ma tudimuna ahlikum, daga cin abinci wanda yake mafi tsaka tsaki daga cin abin da kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko kuma ka tufatar da su. Ina fata an gane, ka ciyar da mutum 10 abinci, ka haɗa su ka ciyar da su abinci su ƙoshi. Ina fata an gane. Aw kiswatuhum, ko ka ɗinka musu kaya. Malaman fiqh suka ce gwargwadon tufafin da zai ishe su sallah. Kun ga mata zaka ɗin, in mata ne zaka ɗinka musu doguwar riga da hijabi. Idan maza ne a ɗinka musu mafi karanci jallabiya. Kun fahimta? Kaga jallabiya zai rufe ko ina za su yi ibada misali. To wannan yana daga cikin hanyoyin kafara. Shine fa kafaratu ko it'amu asharata masakin min awsat ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko kuma yan tawiya. Yan tawiya shine ka yan tabawa. Sai Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu salasata ayyamin, ko wanda bai samu wannan ba sai azumin kwana 3. Ina fatan an gane. Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum idza halaftum, wannan ita ce kafaran rantsuwanku idan kun rantse. Allah ya ce wahfazu aymanakum, ba komai ne ya kamata ku dinga rantsuwa. Allah ya ce ku kai ƙoƙarin kiyaye rantsuwanku. Allah madaukin sarki ka sa mu dace. Ita rantsuwan nan fa sai abin da ya zama dole sannan ka rantse, amma wani komai sai ya rantse, to ba daidai ba ne jama'a. Wani ya ce in kaza kaza ne kar Allah ya mai kaza, ba kyau irin wayannan rantsuwan. Ko kai ta rantsuwa, wa ce ma ka ce sai Allah kai Allah ya maka kaza. Malam ya ce wa qauluhu, faɗin Allah da yake cewa, mun kammala tafsirin wancan aya ta 224. Wa qauluhu, faɗin Allah da yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah madaukakin sarki baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa. Ina fata an gane, daga cikin rantsuwoyinku. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah madaukakin sarki yana kama ku ne da abunda ainihin zuciyarku ta ainihin aikata. Allah ya ce wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, ku yi ya yafe, ku yi ya yafe, gafurun. Sannan halimun kuma Allah madaukakin sarki mai dangana ne, mai haƙuri ne. Jama'a kun fahimci wannan da kyau ko? To malam yake cewa wa qauluhu, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa daga cikin rantsuwoyin da kuke. Ai la yu'aqibukum, Allah baya muku uquba, wala yulzimukum bima yasdaru minkum min al-aymanil laghiya, Allah madaukakin sarki ba zai maku uquba ba, kuma ba zai lazimta maku irin abin da ainihin kuke rantsuwa wanda yake na ainihin yasasshiyar rantsuwa ba. Wahiyar lati la yaqsiduha alhalifu, shine rantsuwan da shi kanshi mai rantsuwan shi ba ma yana nufin rantsuwan ba ne, kawai bakin shi ya saba ne. Daga ina? Wallahi daga masallaci. Ina zaka? Wallahi gida zan. Me zaka yi? Wallahi zan ci abinci ne. Komai sai ya ce wallahi. Ina ba ta an gane. Shi kanshi da yake faɗin ai ba yana nufin rantsuwa ba ne, abin ya riga ya zama mashi jiki. Bal tadri ala lisani, malai ce a'a, abin ya saba mai ne kawai yana gudana a harshen sa ne, adatan al'adance, min gairi ta'qidin, ba tare da ya kulla a cikin zuciyarsa ba, wala ta'qidin, ba tare da ya ƙarfafa ba. Kama sabata fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim min hadisi Abi Huraira, Na hadisin Sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce, man halafa fa qala fi halifihi, duk wanda ya rantsuwa ya ce a cikin rantsuwarsa, billata wal Uzza, ina rantsuwa da Lata da Uzza. Suna yin haka a zamanin jahiliya. Wannan ma ya faru, za mu zo mu je. Wal yaqul la ilaha illallah, to ya ce la ilaha illallah. Malam ya ce fa hadha qalahu liqaumin wa fa hadha qalahu liqaumin, manzon Allah ya faɗa haka ne ga wasu mutane hadisai ahadin bi jahiliya, ba su daɗe da barin jahiliya ba, sababbin musulunta ne. To sun samu suna rantsuwa da Lata da Uzza, kamar dai na wa'annan mutanen hadisin Waƙidin Laisi ko ya ce sun musulunta, ba su daɗe da musulunta ba. Suna cikin tafiya sai suka ga wasu mutane ga sunan suna bauta ma suna wata bishiya na magarya, ana rarrataye mata kayan yaƙi, wai wannan rataye wanda ake zai janyo albarka, ana ce mata Zatu Anwaɗin. Shikenan sai suka wuce. Ana wucewa su ma sai suka wuce bishiya, suka ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ij'alna na zata anwadin, ka sanya mana mu ma bishiya wanda zamu dinga rarrataye kayan mu da makaman mu su yi albarka, kama lahum zatu anwa, kamar yadda suke da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qultum, kun faɗi kamar yanda mutanen Annabi Musa suka ce, ya Musa ja'alna ilahan kama lahum aliha, ya Musa ka sanya mana abun bauta kamar yadda su ma suke da abun bauta. Jama'a kun gane? Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. To su ma nan sababbin musulunta ne, sun saba rantsuwa da komai. Ko da Hausa mu ai suna irin wannan rantsuwa, sai sun rantse da kabarin Shehu ko sun rantse da kushewa. Kun san kushewa kabari ko? To duk suna rantsuwa da wannan. Ko su ce kwaran kwatsa, duk rantsuwan maguzawa ne. Ko tarnatsa, duk rantsuwan maguzawa ne. Babu kyau irin wayannan rantsuwan, su ce kwaran kwatsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ce, man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko ya shiru. Ba rantsuwa da komai sai da Allah. Kun gane? Yawwa, yawwa. Musamman wannan rantsuwa matasa sun dawo da ita, kwaran kwatsa. Za ga matasa ne yanzu sun yi watsi da karatu. Na da suna yan ƙanana suna zuwa makaranta, to yanzu tun kafin su girmama sun daina zuwa makaranta. Iyaye su yi su yi su je makaranta, su ki zuwa. Kuma ba wani abu ya sababa musu ba, saboda yanayin anguwan da suke ciki ne. Duk matasa sun taso, kowa yana ɗan sana'a, yana ɗan samun kuɗi. Sakamakon wannan 'yan sana'o'in da ake ana samun kuɗi, to zai ga abokin shi ga yanan yana kashe kuɗi, ko ba haka ba? Shi kuma bai da kuɗin, shi ma sai ce to shi ma bari ya dinga ɗan bin shi. To sakamakon haka sai yaro kasa karatu, ayi ayi ya je karatu ya ƙi zuwa. Saboda mene? Idan yaro ya riga ya fara samun kuɗi, to karatu yana mai wahala, saboda makaranta in zai je ba kuɗi zai samu ba fa. Shi ko can in ya je zai samu mene? Zai samu kuɗi. Shi yasa ni ce yana daga cikin theory na masu koyar da sana'a, tunda yanzu yaran al'amarinsu ya canza, ko yanayin dole a ƙirƙiro wasu sababbin hanyoyi wanda zai taimaka mana wajen yaran mu su yi karatu. Shine ka kai shi wurin sana'a, ka je wurin shugaban sana'an da ka kai shi, ka ce dan Allah ga yaron ka nan, kana son ya dinga zuwa makaranta. Ina fatan an gane. Kana son ya dinga zuwa makaranta, ya baka shawara ya za a yi tun farko. In ya baka shawara lokacin makaranta na yi, za mu tura shi ya tafi makaranta. Shi kenan, zai je da kayan uniform ɗin shi ne ko zai je gida ya shirya ne, duk ku yi wannan shawarar, ku yi wannan yarjejeniyar. Ina fatan an gane. Saboda mene? Rashin zuwa makarantar nan na Arabi da na boko yana daga cikin abin da ke ƙara rikita mana samarinmu jama'a. Sai mutum ya zo ba addini ba addila, ba bokon ba arabi, komai sai ya dinga aikata shi yanda ka san dabba. Saboda mene? Bai da ilimi. Kamar yadda wannan mai waƙa yake cewa duk wanda ba shi da ilimi da shi da jaki bambancin su kawai dan bindi ne. Shi jaki na da bindi, shi wannan bai da bindi. Kuma gaskiya ne wallahi, saboda ai wanda zai dinga aikatawa irin da jakuna ne. Saboda haka ina janyo hankalin iyaye su kula da ainihin al'amuran tarbiyyar 'ya'yansu, domin tarbiyyar 'ya'yan yana daga cikin abin da zai gyara mana mujtama ɗinmu, zai gyara mana environment ɗinmu, zai gyara mana ainihin yanayin inda muke rayuwa. Domin rashin tarbiyyar nan yana daga cikin abin da ke nuna cewa nan gaba akwai matsala. Nan gaba cewa matasan da za su girma su zama dattawa, to za a samu matsala. Bahaushe yana cewa babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun mene? Abin kunya. Allah maɗaukin sarki ka tsare mu.
Saboda haka wa'annan abubuwan suna daga cikin ababen da ya kamata mu ba da kulawa a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu. To wa'annan bayan Allah sun musulunta, suka zo rantsuwa kawai sai suka ce a ya manzan Allah, suka ce billata wal Uzza. Daman suna daga cikin harufa na rantsuwa akwai ba'un, a ce billahi, billahi allazi, billahi allazi la ilaha illahu. Larabci ne ce ba shi ce billahi allazi. Ina fata an gane, ina rantsuwa da Allah wanda babu abin bauta daga gaskiya bisa cancanci. Ko kuma wallahi, ba da banda bawun akwai wawun, ina fata an gane, wallahi. Sannan akwai ta'un, tallahi. Duk sun zo a cikin ainihin Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ka samu dace. To su suka ce billata wal Uzza. To lokacin da suka musulunta, ya ce kada aslamu, wa'annan sababbin musulunta ne, sun musulunta, wa alsinatuhum kada alifat ma kanat alaihi min alhalifi billat, alhalin harshen su ta riga ta saba abin da ta saba tana rantsewa da Lata da Uzza, min gairi kasdin, ba tare da nufin haka ba. Fa umiru an yatalaffazu bi kalimatil ikhlas, sai aka umurce su dinga yin kalmar ikhlas, su ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, kama talaffazu bi tilkal kalima, kamar yadda suka yi lafazi da wancan kalman ta Lata wal Uzza, min gairi qasdin, liyakuna hadhihi bi hadhihi. Wancan da suka ce la ilaha billata wal Uzza, sai ce la ilaha illallah. Kaga wannan la ilaha illallah ta goge wancan, duk da sun faɗe ta ba da manufa ba ne. Wali haza qala, shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah madaukakin sarki yana kama ku ne da abin da kuka aikata, abin da zukatanku suka aikata. Malai ce al'aya, al'ayatul ukhra, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Ɗaya ayat da ta zo cikin Suratul Ma'ida, wannan na Bakara ne bima kasabat qulubukum, wancan kuma sai ce bima aqadtumul ayman, dangane da ainihin rantsuwan da ka riga kuka kulla. Ya zo a cikin hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, da jan fassara la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, shine Aisha ta ce misali mutum ya ce la wallahi, la wallahi, a'a wallahi, ina fata an gane, bala wallahi, a'a la wallahi, ina fata an gane, a'a wallahi, ina fata an gane, ko kuma bala wallahi, a'a wallahi, ina fata an gane. Wa'annan rantsuwoyi ne da wawun, ina fata an gane, da wawun, duka wawun ne da rantsuwan, wallahi wallahi, kun fahimta, da billahi da tallahi duka harufa ne na rantsuwa. Allah ka sa mu dace. Yawwa, to suna da gaske. Sannan wa qawluhu, faɗin da Allah yake walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah yana kama ku da abin da zukatanku suka aikata. Qala ghairu wahidin, wato mana an samu ba malami ɗaya ba, manyan-manyan malamai sun faɗi. Huwa an ya halifa ala shay'in, shine mutum ya rantse akan wani abu, wa huwa ya'lamu annahu kazibun, alhalin ya san ƙarya ne. To irin wannan shi ake ce mai yaminul ghamus. Yaminul ghamus, yaminul ghamus shine rantsuwa wanda take dirmusa mutum zuwa cikin wuta, ko tana dirmusa mutum cikin sabon Allah. Ina fatan an gane, mutum ya rantse akan abin da ya san ƙarya ne, to irin shi ne Allah maɗaukin sarki sai kama mutane da shi. Amma duk da haka idan mutum ya tuba Allah zai yafi mai. Sai Allah ce wallahu ghafurun, Allah maɗaukin sarki mai yawan gafara ne, halimun kuma mai haƙuri ne. Nan da Allah maɗaukin sarki bai haƙuri da mu da tuni an halakar da mu, ko ba haka ba? To amma Allah maɗaukin sarki halimun ne, mai haƙuri ne da dangana. Ai afuwun li ibadi, Allah maɗaukin sarki mai afuwa ne, mai yafiya ne ga bayinsa. Halimun alaihim, Allah mai dangana ne akan abubuwan da suke aikatawa. To sai Allah maɗaukin sarki ce lillazina yuluna min nisa'ihim.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da mana bayani dangane da al'amuran da suke da hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa dangane da mu'amala Tsakanin mataye da ainihin mazajensu. Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, ga waɗanda suka ƙaurace ma matayensu, suka yi masu ila'i, suka rantse cewa ba za su ƙara kusantan iyalansu ba, suka ɗauki wasu lokuta. Allah ya ce tarabbusu, ita wannan matan da mijinta ya ƙaurace mata ya ce ba zai ƙara kusantanta ba, za ta zauna arba'ata ashhurin, za ta zauna ainihin watanni 4. Allah ya ce fa in fa'u, idan suka dawo suka daidaita, ya ci gaba da kusantanta, to fa inna Allah ghafurin, Allah mai gafara ne dangane da abubuwan da ya aikata, abubuwan da suka aikata na tawaya, kuma rahimun, kuma mai jin kai ne. Allah ya ce wa in azamu talaka, in ko suka yi azama, shi mijin yayi azaman ya saki matan, fa inna Allah sami'un, lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne, alimun, kuma masani ne dangane da duk abin da suke aikata. Duk abin da suke aikatawa yana ji, sannan masani ne dangane da duk abin da muke aikatawa. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Malam yake cewa al-ila'u, abin da ake nufi da ila'i shine al-halifu, shine rantsuwa, abin da ake nufi kenan. Fa idza halafa ar-rajulu alla yujami'a zawjatahu, idan mutum yayi rantsuwa cewa ba zai ƙara kusantan iyalinsa ba muddatan, na wani lokaci, fala yakhlu, to wannan bai kuɓuta, imma an yakuna aqalla min arba'ati ashhurin, ko dai wannan zaman da matan za ta yi bai kusance ta ba ya kasance ƙasa da ainihin watanni guda, watanni 4, au akthar minha, ko sama da watanni 4. Fa in kanat aqalla, idan ya kasance ƙasa da shi, ƙasa da watanni 4 ne, falahu an yantazira an yantazira qida al mudda, za ta saurara wannan baiwan Allah, za a saurare shi har wannan lokacin ya ainihin ya ƙare, shine wata 4 ɗin. Thumma yujami'u imra'atahu, sannan ya ci gaba da kusantan iyalinsa. Wato mana idan ya kasance yayi ila'in da yayi sai zama ƙasa da watanni 4 ne, to nan za a saurara masa. Ita wannan matan ita ma za ta saurara, tana nan a matsayin matarsa tunda bai ce ya sake ta ba, har a saurara har wannan lokacin da ainihin ya alƙawarin cewa ba zai dawo ainihin ya kusanci iyalinsa ba. Lokacin na yin ya dawo kusanci iyalinsa, shikenan ba wani matsala. Shine sun mai jami'u imra'atahu, sannan ya kusanci iyalinsa. Wa alaiha an tasbira, ita kuma abin da ke kanta ta yi haƙuri. Wa laysa laha mutalabatuhu bil fai'ati, nan ba daidai ba ne ta nemi cewa ya dawo da ita fi hadhihi mudda, a wannan lokacin. Wa hadha kama thabata fi sahihaini, wannan ya kasance ne kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, ana Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mana Nana Aisha yadda tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alamin nisa'ihi shahara, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaurace ma iyalansa wata guda. Manzon Allah ya ce sai yayi wata guda bai kara kusanto su ba. Fa nazara 29, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko lokacin wata yana nawa? 29. Amma ku ji mata, lokacin da manzon Allah ya dawo sai suka ce ai ka ce wata ɗaya za ka yi. Yake manzon Allah shi manzon sauƙi ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ash-shahru 29, ai wata asalin wata ai kwana asalin wata 29 ne. Saboda haka in ba a gan shi ba ne sai a kaddara lissafin ya zama nawa? Kwana 30. Jama'a kun gano wannan da kyau ko? Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata guda ya kaurace masu. Kun fahimta? Bai ƙara kusantarsu ba sai da ainihin watan nan ya cika. Daga farkon ya fata yayi zuwa 29 aka ga wata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo musu. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne wanda ainihin Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Ina fata an gane, Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisin, ba ainihin Bukhari da Muslim ba, Imam Muslim ne ya fitar da hadisin. Allah ka samu dace. Malai cewa amma in zadatil mudda ala arba'ati ashhurin, idan lokacin ya karu akan wata ainihin 4, faliz zauja, abin da ke kan miji, akan abin da ke kan wannan matan, mutalabatu zauji in dan qita'il arba'ati ashhurin, daidai lokacin da ta cika kwanaki, ta cika wata 4, to za ta nemi wajen wannan mijin, imma an yafi'a, ko dai ya dawo Ya ci gaba da kusantanta. Ayyu jami'a shine an yafi'a, ya dawo mata shine ci gaba da kusantanta. Wa imma an yi tsallika, ko kuma ya sake ta. Fa yujbiruhu al-hakim ala haza, alƙali zai tilasta shi akan haka. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin hadisan da suka zo, malamai sun yi bayani. Malai cewa haza li Allah ya durra biha, saboda kai ya cutar da ita. Wali haza qala ta'ala, saboda haka ne Allah ya ce lil ladina yuluna min nisaihim, ga waɗanda suka yi matayensu ila'i, suka ƙaurace masa akan suka daina kusantan su, ay yahlifuna ala tarkil jima, suka rantse cewa ba za su ƙara jima'i min nisa'ihim da matayensu ba. Tarabbusu arba'ata ashhurin, su matayen za su zauna watanni 4. Ai yantazir zawj arba'ata ashhurin, ita wannan matan za ta saurara wata 4. Min hini halifi min hini halifi min hini halif min hini halif, daga lokacin da ainihin yayi wannan rantsuwar. Wali haza qala, saboda haka ne Allah madaukin sarki ce fa in fa'u, idan suka dawo suka koma suka ci gaba da alakan aure isu isu, shine raja'u ila ma kanu alai, suka dawo akan abin da suka kasance da suna kai. Wa huwa kinayatun anil jima', malam ya ce wannan kinaya ne, wato mana kinaya ne zuwa ga ainihin jima'i. Fa in fa'u ɗin nan da aka ce to kinaya ne zuwa ga jima'i, wato mana idan ya dawo ya ci gaba da kasuwa da ita, to fa inna Allaha ghafurun, lalle Allah madaukin sarki mai yawan gafara ne, mai yawan gafara ne lima salafa min at-taqsid, dangane da abin da ya gabata na ainihin tawayewa fi haqqihin, na dangane da haƙoƙin su, haƙoƙin mata, bi sababil yamin, saboda wannan rantsuwan da ya. Mala ya ce wa qauluhu, faɗin da Allah yake cewa wa in azamu talaqa, in ko suka yi azama akan saki, wato mana da wannan watannin yayi kai cika, sai mijin ya kawai ya ce zai sake ta. Mala ya ce fihi dilalatun ala anna talaqa la yaqau bi mujarradi mudiyyi arba'ati ashhur. Wannan yana nuna cewa saki baya gudanuwa saboda shuɗewan wa'annan watanni hudun. Ila wasu malamai suka ce innaha tadluqu bi mudiyyi arba'ati ashhurin lalaqatan raja'iyya, daga shuɗewan wannan watanni guda hudun to ta saku, amma saki wanda yake za a iya dawo da ita, a ce saki ɗaya kenan. Malam ya ce amma wallazi alaihi aljumhur min almutaakhirina, amma maganan da mafi rinjaye daga cikin malamai waɗanda suke mutaakhirina, malamai yan baya suka tafi akai shine an yi kafa, za a tsayar da shi wannan mijin. Fa yutalibu imma bi hadha wa imma bi hadha, za a neme shi imma bi hadha, ko dai ya dawo ya ci gaba da kusantanta, wa imma bi hadha, ko kuma ya sake ta. Wala ya qaw alaiha bi mujarrad mudi talaqin mudiha talaqun, saboda kawai mujarradin wannan ainihin lokacin ya shuɗe a ce kawai shikenan ta saku. Jama'a kun fahimta? Shi yasa jama'a ƙarƙashin wannan ilahi din akwai ainihin hadisai waɗanda suke da ainihin alaƙa da ainihin suke da alaƙa da shi wannan ainihin babi na ainihin ila'i. Gaba gare ni nan ainihin Bulugul Marami ne min Adillatul Ahkam na babban malami Alhafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Allah maɗaukakin sarki mai rahama. Ya zo a cikin asari da ya zo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da ainihin mahaifinsa, yake cewa idza madat arba'atu ashhurin, idan watanni 4 suka shuɗe, wuqifal muli, za a tsayar da wannan wanda yayi ainihin ila'i din, shine muli, hatta yudallika, har sai ya saki matan, ko kuma ya dawo ya ci gaba da kusantanta. Wala ya qawwa alaihi talaq, saki ba zai tabbata ba hatta yudallika, har sai ya saki. Dan ko wayannan watannin sun shuɗe bai kusanci iyalinsa ba, ba za a ce shikenan bayan rantsuwan da yi. Ku kula, akwai bambanci tsakanin ila'i da kuma miji yayi tafiya ya daɗe. Ku gane karatun? Shi ila'i rantsuwa ne ba zai ƙara kusantanta ba. Shi ko wancan tafiya yayi ya dawo ya dawo kato kato kullum yana zai dawo, yana tunanin in ya dawo to an ci bashi, kuma abin da yake da shi bai tara ba. Kun gane? Wannan akwai bambanci da wancan. Kun gane? Don wasu daga cikin matayen an yi wata 4 nan sai zo su ce to an yi wata 4. A'a, za a neme shi ne a tabbatar, in kuma ta kasa haƙuri sai ta je ta kai ma alƙali. Idan ta kai ƙara wurin alƙali, shi alƙali ya san yadda zai yi a neme shi.
In aka neme shi, aka bi hanyoyin da ya dace aka ki, to alkali zai iya hukunta saki, saboda ba zai wuta zauna ba aure ba, don akwai matan da ba za ta iya zama ba namiji ba. Ina fata kun fahimta. Idan aka ce ta zauna a haka, za ta iya fadawa cikin hallaka, ta je ta afka cikin abubuwan da suke shari'a ta hana. To sakamakon haka sai a ƙoƙarin kubuto ainihin imaninta. Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Wannan asari na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, da shi da mahaifinsa, Imam Bukhari ya ainihin fitar da shi a cikin lamban hadisi na 5291. Allah ka samu dace. Sannan an samu dai wani asarin daga Sulaiman bin Yassar, kwala ya ce cewa adaraktu bid'ata ashara min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na riski sahabbai goma sha wani abu. In an ce bid'ata ashara, daga 13 zuwa sama, duk abin da yake daga uku zuwa sama ana ce mai biɗa. Ina fatan an gane. Na riske su kulluhum yaqifuna almuli, dukkan su idan miji yayi ma matan shi ya mata ila'i, ya rantse cewa ba zai ƙara kusantanta ba, to idan ya wuce watanni 4 ɗin nan, suna tsayar da shi wannan wanda ya yi, su dakatar da shi, su ce ko dai ya dawo ya ci gaba da kusantanta ko kuma ya sake ta. Ina fata an gane. Ya ce rawahu Shafi, Imam Shafi ya rawaito wannan hadisin. Malam Samir ya ce wannan hadisi ne sahihi, yana nan a cikin Musnad na Imam Shafi'i. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Sannan hadisi ya ƙara zuwa daga asali, ya ƙara zuwa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Abbas yake cewa, kwale yake cewa kana ila'ul jahiliya, a zamanin jahiliya suna yin ila'i, ɗabi'a ne na Larabawa, al'adarsu ce, suna yi tun zamanin jahiliya. Su yanda suke yi a sana shekara ake yi jama'a, mutum shekara yake bai kusanci iyalinsa ba, shekara. Kai, Allah ya raba mu da jahiliya. Wasanataini, ko shekaru 2, haka Abdullahi dan Abbas ya ce. To lokacin da Alkur'ani ya zo ya sauka, fa waqata Allahu arba'ata ashhurin, sai Allah madaukin sarki ya sanya iya lokacin da ya halasta a ila'in, amma iya lokacin da aka yanke shine wata nawa? Wata 4. Yace fa in kana aqalla min arba'ata ashhurin, in ya kasance ƙasa da watanni 4 ne, Abdullahi dan Abbas ya ce falaisa bi ila'in, wannan ba ila'i ba ne. Akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi rawaito wannan hadisin, ina fata an gane, a mujalladi na 8 na 7, lamban hadisi na 381. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Saboda haka wa'annan su ne asaran da za mu iya kawowa wa'inda suke da alaƙa da ainihin wannan ainihin gaba ta ainihin ila'i. Sannan akwai fawa'id da za mu iya cirewa daga ainihin shi wa'annan ainihin hadisai, wa'annan ayoyi da muka karanta. Akwai fa'idoji da muka ɗauko daga tafsirin ainihin Abubakar Jabir Aljazairi, Aisar Tafasir. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Dangane da ainihin wannan ayoyi da makaranta tun daga wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim. Lil ladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Akwai fawaid da malam ya cire mana. Na farko shine malam yake cewa shari'ar musulunci ta hana ainihin mutum ya dinga yin rantsuwa akan wani aikin alheri da yake yi, ya ce ba zai yi wannan ainihin aikin alheri ba saboda ya rantse. Allah ya hana mu, ya ce kai mu zama, kan mu ɗauki wannan ya zama kariya daga ainihin aikin alheri. Sannan yana daga cikin fa'idan da malam ya cire mana shine lagul yamin ma'fuun an, lagul yamin ma'fuun an, rantsuwa ya shashiyar rantsuwa an yi afuwa akai, saboda Allah ya ce la yu'akhidhukum Allah, ko ba haka ba? Irin wannan mutum ya san ba komai a juyin ce wallahi ban da ko sisi, can ya laluba sai ya ji kuɗi sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na rantse. To wannan Allah ba zai kama ka da shi ba. Da kuma rantsuwan da mutum daga ina wallahi daga gida, daga ina wallahi ga zani makaranta, daga ina wallahi komai wallahi. To shi ma duk wannan yana daga cikin yasasshen rantsuwa. Allah madaukin sarki ka sa mu dace. Sannan yana daga cikin fa'idan da malam ya cire mana a cikin wannan ainihin wayannan ayoyi shine al-yaminul mu'akhadh alaiha al-abd Rantsuwan da za a kama bawa da shi shine hiya an yi halifa mu'tamadan mu'tamidan, okay, muta'ammidan al-kadhib, shine mutum yayi rantsuwa yana mai gangancin rantsuwa akan ƙarya. Shine yaminul mene kenan? Ghamus, rantsuwa wanda ke turmusa mutum cikin laifi. To irin wannan shine an yi halifa muta'ammidan, mutum ya rantsuwa da ainihin mene, ya yi rantsuwa mu'tamadin al-kadhib, da gangancin, wato mana ya rantse da ƙarya, ƙasidan, ya yi haka ne don ya ainihin ci haƙƙin wani ko kuma ya kwaci haƙƙin wani. Wannan shine Allah Maɗaukakin sarki yake kamawa da laifi. Ga ya ce inda Allah ke cewa lakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah ka samu dace. Sannan yana daga cikin fa'idan da malam ya cire mana a cikin wannan aya shine al-yaminu allati tajibu fi hal kaffara hiya allati yahlifu fiha al-abd an yaf'ala kaza wa ya'jizu fala yaf'al. Nau'in ainihin rantsuwan da ake mata kafara shine mutum ya rantse zai aikata wannan abu, sai kuma ya gajiya bai aikata wannan ba. Ina fatan an gane. To irin wannan abin da ake buƙatar sa shine zai yi kafara. Amma malamai suka ce to da irin wannan rantsuwan in mutum yayi istisna'i, ya ce insha Allah, to a irin wannan malamai suka ce to irin wannan rantsuwan ko da bai samu yayi ba, ba zai kafara ba, saboda ya riga ya sanya istisna'i, ya sanya togaciya, ya ce insha Allahu gobe, wallahi insha Allahu gobe zan yi kaza. Ina fatan an gane. To ko da wannan abun ya manta bai yi ba, to malamai suka ce ba zai kafara fa, saboda ya sanya togaciya, ya sanya insha Allah. Ina fatan an gane. Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Sannan gaba ta ƙarshe daga cikin bayanan da malam ya mana, fa'idojin da ya ciro mana, shine bayanin hukumul ila. A cikin wa'annan ayoyi, musamman aya ta ƙarshe, an mana bayani dangane da hukuncin ila'i, shine mutum ya ainihin rantse. Malam ya ce huwa an ya halifar rajulu Allah ya ta'a imra'atahu muddatan, shine mutum ya rantse cewa ba zai ƙara kusantan da iyalinsa ba zuwa wani lokaci. Ina fata an gane. Sai malai ce fa in kanat aqalla min 4 ashhur, idan ya kasance ƙasa da watanni 4 ne, to falahu alla yahnith nafsahu wa yastamirra mumtani'an anil wata. To wannan idan ya kasance ƙasa da ainihin wata 4 ne, malamai suka ce nan kur abin da ake buƙata, nan mutum zai ainihin ba zai wani tahannuf ba, ba zai ainihin wani kafara a kai ba. Nan abin da ake buƙata kawai ya dawo ya ci gaba da fuskantar iyalinsa. Idan ya wuce wata 4 ne, to a nan ne za a ainihin tsayar da shi, ko dai ya dawo ya ci gaba da kusanta da matarsa, ya kusantar matarsa, ko kuma mene, ko kuma ainihin ya sake ta. Jama'a kun fahimta? To in Allah ya kai mu gobe, ana mana ishara dangane da lokaci, insha Allah idan Allah ya kai mu gobe za mu shiga karatu. In Allah ya kai mu tafsiri na gaba, za mu shiga bayanai ne akan hukunce-hukuncen da suke da alaka da ainihin saki. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi hukunce-hukuncen aure, haka kuma ya fitar da hukunce-hukunce na saki. Ina fata an gane. Wanda za mu zo mu ji shi insha Allah. Wanda da yawa daga cikin mutane dangane da al'amuran saki ana yi da jahilci ne jama'a, jahilci sosai. Mutum ya saki mace, wani ya mata ma duka, kuma ya tattara kayanta ya watsa waje. Duk wannan jahiliya ne. A musulunci ba a saki ma ranka ya ɓaci, ba a saki, sai hankalinka a kwance za ka sake ta. Sannan ka sake ta, kai mata wa'azi, ta zauna a ɗakinta ta yi idda. Kuma idan tana iddan nan, tana nan a matsayin fa matanka fa, dan da za ka mutu za ta shiga gado. Ina fata an gane. Da za ta mutu za ka ci gadonta. Kwanakin baya can an kawo irin wannan kes ɗin, ya sake ta ba ta gama idda ba, ya je ya auro wata, kafin ta gama idda ya rasu. Shi ne ake tambayan waye zai ci gado. Muka ce wannan wanda bata gama idda ba ita ce za ta ci gado. Shi yasa a ka'idar musulunci idan mutum yana da mata huɗu, sai a nan ne kawai aka sa mai togaciya. Amma za ka iya sakin mace gobe ka ƙara auren wata, in dai ba matanka huɗu ba ne. Amma matanka huɗu ne, to a lokacin nan sai ka saki ɗaya, to a ka'idar musulunci ba za ka ƙara wani auren ba har sai ka bari wancan ta gama ainihin idda. Saboda mene? Tana nan a matsayin matanka.
In dai ba saki uku ba ne, amma in saki uku ne to kaga talaqul bat shikenan. Amma in ba saki uku ba ne, saki ne raja'i wanda za a iya dawowa. To a irin wannan dole sai ka saurara ta gama idda. Kun gane karatun ko? Dan ya faru gashi ya auro ta sabuwar mata, sannan a the same time kuma ga wancan tana idda. To yaya? Muka ce to wancan sai ta warware daga idda ta biye da shi mene ta kaba, kuma za ta ci gado. In an zo za a raba 1 bisa 8 ɗin nan na mata har da ita. Wancan sabuwar mata ba ta. Yawwa. Jama'a kuma bai ci wannan da kyau ko? Shari'a kenan. Ina fata an gane, mata biyar ya zera kenan. Yawwa. Saboda shi yasa ai Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna ko? Kar ku fitar da su daga gidajensu. Su kuma Allah ya ce wala yakhrujuna, su kuma kar su fita dan an sake su su yi fushi su kwashe, ko iyayen ta ɗauko wani wansu ya kawo mota ya ce a kwashe kaya tashi. Ita ba karya ba ce mara zuciya, a'a, za a bar kayan ta zauna a ɗakinta ta yi, shi zai dinga hidiman komai. A wannan zaman da take ita kuma ba a ce ta sa hijabi ba, za ta dinga kwalliyarta, shi zai kawo cefane, duk kayan masarufi da komai. Wani in ya ga ta gyara tana ta biyayya da kanshi, malamai suka ce da zai zo ya kusance ta shikenan ya dawo da ita. Saboda mene? Yana kusantanta a wannan yanayin to ya dawo da ita, ta dawo shikenan. Kuma ba daidai ba ne ya sake ta yana son ya dawo da ita in ba da wani cutarwa ba ne. Inda cutarwa ne to akwai matsala, amma in babu cutarwa ya sake ta, matsala ne ya faru tsakaninsu sai ya sake ta. Bayan ya sake ta kafin ta gama idda sai ya ce ya dawo da ita. To a ƙa'ida iyaye ba su isa ce su ba su yadda ba, ba zai yiwu ba, ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin shi ne. Jama'a kun fahimta? In Allah ya so za mu je hukunce hukuncen saki in Allah yadda. Kun ga in muka zo wannan bayani dangane da saki ɗin nan, akwai wasu ayoyin da ke can baya cikin suratul talaq. Ina fata an gane, saboda za mu ɗauki lokaci kafin mu kai, sai mun janyo wa'annan ayoyin mun haɗa da wa'annan don karatun ya fita sosai, don ainihin al'amuran su fito fili insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma na roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Allah gafarta ma iyayenmu. Allah maɗaukin sarki ka tausaya mana. Allah kai mana rahama. Allah kai mai iyayenmu da malamanmu rahama. Allah maɗaukin sarki ka sanya mu cikin yantattu a wannan watan na Ramadana. Masu sana'o'i daga cikin mu Allah ka buɗa mana. Allah ka sa mana albarka. Wanda ake bin su bashi Allah maɗaukin sarki ka ba su ikon biya. Allah maɗaukakin sarki wa'inda nauye-nauye suka hau kansu Allah ka ba su ikon saukewa. Allah maɗaukin sarki halin da muka samu kanmu a wannan ƙasa ya Allah mun tuba ka yafe mu ya Allah. Ya Allah ka yafe mu ya Allah. Ya Allah mun kankan da kai yayin da musiban ka ta zo. Mun kankan da kai ya Allah, ba mu butulci ba ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ya Allah ka yafe mana. Ya Allah kaka kama mu da zunubanmu ya Allah. Ya Allah kaka kama mu da laifin da wasu daga cikin mu suka aikata. Allah maɗaukin sarki ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wayannan karatuka da muke muna roƙon Allah ya azurta mu da ikhlasi wajen magana da aiki. Allah ka azurta mu da ikhlasi wajen magana da aiki. Allah duk abin da za mu yi ya Allah in ba dan Allah ba ne kaka ba mu iko. Allah ka ba mu ikon duk abin da za mu yi ya zama dan kai za mu yi da Allah. Da Allah duk abin da muka zo za mu yi in ba dan kai za mu yi ba Allah kaka ba mu iko. Allah kakka ba mu iko, ka ba mu, ka karkatar da mu zuwa yin abu saboda Allah, kuma abin da kake so ka yadda da shi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.